Ina yabo a gare ka ya Allah, sarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala yanzu mu tattauna game da yaƙin Falasɗina da Yahudawa a karo na 191. A wannan karan za mu tattauna game da wasu gagaruman nasarori da dakarun Falasɗina suka samu a filin daga, inda suka ce waɗannan nasarorin nasarori ne da Isra'ila ta ɓoye ba ta nuna ba, yadda suka halaka wasu sojoji daga cikin sojojin Isra'ila tare da mabamai akan wasu hanyoyi da motoci da tankoki yaƙin sojojin Isra'ila suke wucewa. Kuma abu na biyu da za mu tattauna akai shine yaƙi tsakanin Yaman da ƙasar Isra'ila, inda za mu ji bayan kai hari akan wato babban birnin Isra'ila Tel Aviv, kuma ma dai wato Isra'ila ta yi martani inda ta yi hari akan birnin Hudaida, haka zalika su ma Yaman ɗin suka yi martani akan birnin Eilat wanda asalin birnin Falasɗina ne Isra'ilawa suka ƙwace. Waɗannan su ne muhimman abubuwan da za mu tattauna akai a cikin wannan shiri a yanzu insha Allahu ta'ala. Bayan 'yan kwanaki da muka ɗauka ba tare da mun yi labarai game da yaƙin Gaza ba, mutane da dama na ci gaba da yi mana matsin lamba game da tuntuɓar mu akan a dawo waɗannan labarai saboda sun ƙagu sun zaƙu su ji halin da ake ciki game da yaƙin Gaza. Da taimakon Allah subhanahu wataala gashi mun dawo ci gaba da wannan labarai wanda wannan shine karo na 191 daga cikin jerin wato gwano na shirye-shiryenmu game da yaƙin Falasɗina da Yahudawa. Kamar da muka sanar da ku a gabatarwa, dakarun Al-Qassam waɗanda su ne mafi shaharar bataliyoyi na Hamas sun kai mummunan farmaki akan sojojin Isra'ila a gurare daban-daban, kamar da suka sanar a cikin wani takaitaccen bidiyo cewa sun halaka sojojin Isra'ila mutum 7, amma Isra'ila ta ɓoye waɗannan sojoji. Haka zalika da wasu hare-hare a gurare mabambanta da inda suka kashe mutum 4 da dai sauransu. Isra'ila bata fito da wannan bidiyo ba, su ma sanar da abin da ya faru ba tare da su a Al-Qassam suna sanar da wannan farmaki. Kamar da za mu gani a cikin bidiyon, kowane hari yana ɗauke da kwanan watansa duka a cikin sati da ya gabata da wanda yake bayan sa. A cikin wannan bidiyo za mu ji mai gabatarwa ya bayyana cewa wannan hari ya faru ne a yankin Dulul Karam ko Dulul Karim. A wannan yanki ne wato dakaru na Al-Qassam suka yayyafin wuta akan sojojin Isra'ila. Ya al'amarin ya gabata. Mai magana akan bidiyon da suka saki wanda a cikinsa aka nuna jerin giyar har-haren da suka kai akan sojojin Isra'ila ya ambaci cewa yau za mu kutsa yaƙin ambaliyar Kudus bayan kusan watanni 4 za mu nuna muku jerin giyar aikin sojin bataliyar Al-Qassam wanda ya faru a unguwar Dulul Karam a Kulul Karim bayan an ba da izinin yaɗawa, wanda aiki ne kamar haka.
ونخوض اليوم معركة طوفان الأقصى، وبعد قرابة 10 أشهر نكشف لكم عن سلسلة من عمليات كتائب القسام في طولكرم بعدما سمح بالنشر، والتي كانت حسب التالي: عملية التفجير في منتصبة حرميش والتي اعترف الاحتلال فيها بإصابة 4 جنود، عملية إطلاق النار في
A daga nan gurin za mu fahimci cewa wato dakarun Al-Qassam suna ɓoye sirri, wato idan suka yi wasu farmaki, wasu bidiyon da suke saki wato ba lokacin abin ya faru, wani abin a ranar ya faru. Idan a lokacin ne zaka ji sun faɗa cewa da misalin ƙarfe kaza galibi. Idan ba a ranar ba ne a wasu lokutan sukan faɗi tarihi da kwanan wata cikakke na ranar da abin ya faru, kamar da za mu gani a cikin waɗannan bidiyo, wannan bidiyo da suka nuna wato jeri na ainihin sojojin Isra'ila da suka halaka tare da kwanan wata a cikin satuttukan da suka gabata. Sannan doka ne a wajen su yaɗa bidiyon har sai an ba su izini daga samu manyan su sun ba su umarni sannan da suke yaɗawa. Ya ci gaba da cewa aiki ne na fasa bamabamai a yankin Hermesh wacce aka sace, wanda su kansu makiya sun tabbatar da a wannan hari an kashe musu sojoji guda 4, da kuma aikin buɗe wuta a yankin Ranem. Wato wannan shine na biyu. Hari a yankin Hermesh wanda aka ce an kashe sojoji guda, wato su da kansu makiya sun ce an kashe mutum 4. Wannan mutum hudun shin iya adadin kenan ko kuwa ya haura? Amma dai su da kansu Al-Qassam sun ce makiya sun tabbatar da cewa an kashe musu mutum huɗu. Sai suka ci gaba da cewa da aikin buɗe wuta a yankin Ranem wanda a cikinsa aka halaka 'yan kamakuri zauna mutum huɗu, da kuma aikin tada mabamai a yankin Inab wanda 'yan mamaya suka ƙi sanarwa game da shi suka ɓoye bayanansa. Amma yanzu za su yi kirari da shi, duk da cewa gwaji na farko bai yi nasara ba, sai dai da taimakon Allah muna sanar da al'ummar mu cewa mun shigo da sabon technology wajen kai hari tare da fasahar tada bamabamai daga nesa wanda zai zama musiba ga 'yan mamaya da izinin Allah. To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, duka waɗannan jawabai da yayi ya nuna akan taswira ɗin da yake bayani guraren da wannan abin da ya faru.
Kowane guri ya nuna taswirar gurin tare da bayanin da ya gabata, kamar da ku gani a cikin hoton mun saka muku alamomi akan kowanne daga cikin wannan yanki. Ba shakka wannan bidiyo ne da su Alƙasam suke takama da shi, domin sojojin da suka halaka watakila zababbun mayaka ne na sojojin Isra'ila. Shi yasa suka fito da wannan bidiyon a wannan lokacin tare da bayanan da suka yi akai. Yana da matuƙar muhimmanci kai tsaye mu saka muku bidiyon ku kalla tare da abubuwan da suka faru filla filla.
الله أكبر ولله الحمد، الله أكبر والعزة للإسلام. إدخالنا لتقنية جديدة في التصنيع.
To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, wannan shine bidiyon da kuma bayanan da yake kunshe da shi, wanda yake nuna yadda aka halaka sojoji tare da tarwatsa motocin yaƙin su, kuma Isra'ila ta ɓoye hakan kamar da suka shelanta suka ambata. Nuna taswira da suke yi na cewa ga gurin da suka kai hari lokaci kaza yana nuna maka cewa dukkan al'amuran sa fa a tsare suke, kuma gurin da ake mamayar su guri ne da ya fi ƙarfin 'yan mamayar, saboda su waɗanda ke mamayar ba su da masaniya kamar yadda su masu asalin gurin suke da masaniya da gurin. Duk lokacin da za su shiga suna da bayanai, sai sun tattara bayanai akan su ta ina za su shigo, in sun shigo ta ina za su iya fita, ta ina ba za su iya fita ba. To ta haka ne suke cin galaba akan su, suke ci gaba da halaka su, amma sun kasa ganewa. Abin mamaki, sun fifita ci gaba da yin wannan yaƙin na kutse ta kan tudu sama da yaƙin sama, watakila saboda yaƙin sama ɗin in suka ci gaba da yi zai waye ga kakkaɓo jiragen yaƙin su, hakan zai ba su ba zai ba su nasara ba, ba zai ba su galaba cikin abin da suke kirari dandanan ba. Wallahu ta'ala a'lam. Haka zalika, dakarar Alƙasam sun sanar da cewa majalan Alƙasam sun ci nasarar fafatawa da sojojin Sahiyoniya a cikin wani gini inda aka fafata gaba da gaba tare da zubar da su ƙasa, wasu an kashe, wasu an raunata. Wannan ya faru ne a unguwar Al-Furqan da ke Tel Sultan da ke yammacin birnin Rafah. A waɗannan su ne nasarori da suka sanar sun samu daga ƙarshe a safiyar yau ɗin nan, wato na halaka sojoji tare da raunata wani adadi daga cikinsu. Muhimmin abu na biyu da za mu tattauna akai shine maganganu da suka shafi yaƙi tsakanin Isra'ila da Yaman. Kusan yaƙin Yaman da Isra'ila ya ɗauki hankalin mutane daga Gaza ya koma tsakanin Yaman da ainihin Isra'ila, kamar da ya taɓa ɗauki hankalin mutane tsakanin Lebanon da Isra'ila, ya ƙara ɗaukar hankalin mutane tsakanin wato Iran da Isra'ila. Kada wani ya zaci cewa Isra'ila ƙasa ce da ta zama ke kaɗai gari. A'a, Isra'ila suna ɗaya ne da yake wakiltar Amerika, Ingila da sauran ƙasashe manya-manya irin su Faransa, waɗanda su Germany daga cikin ƙasashen Turawan Yamma waɗanda suke mara musu baya. Abin da ya wakana tsakanin Yaman da Isra'ila abu ne sananne. Mun riga mun yi bayani a kansa a baya, inda Yaman ɗin suka harba, muka gabatar muku da jawabin Yahya Saree mai magana da yawun su sojojin Yaman, ya sanar da yadda suka kai nasara suka daki wato birnin Tel Aviv, kuma suka ce wannan ne farko, ba za su fasa ba, yanzu shine farko bayan kai har-hare da suke akan sojojin Isra'ila a cikin tekuna. To kuma ma dai Isra'ila ta yi martani bayan kai mata hari. Isra'ila ta tsaya ta duba ta ga babu abin da ya kamace ta ta yi sama da ta kai martani akan cibiyar wato tattalin arziki na Yaman, inda ta kai farmaki a tashar jirgin ruwa ta Hudaida, wanda wannan harin ya haɗa da fasa wasu tankuna na man fetur da wasu tankuna na wutar lantarki. Wuta ta tashi a gurin, gobara ta mamaye yankin, an jima ana kashe gobara, wanda har zuwa yanzu ɓarɓashin gobarar bai gama mutuwa ba. Wannan hari na Hudaida ya wa wato Yaman zafi. Yaman bata ji daɗi ba kasancewar harin ya yi ɓarna. Na ɗaya, an kashe mutum 9 daidai da abin da wasu ke faɗi, sai dai a manganin Abdulmalik Houthi, a Al-Houthi shugabansu, ya fito ya nuna cewa adadin mutanen da aka kashe mutum 6 ne. Wasu rahotanni na cewa an raunata kimanin mutum 70, kamar da muka ga wani bidiyo ana wucewa da waɗanda aka raunata zuwa asibiti. Bayan harin tala wato Hudaida, su ma Yaman sun ƙara farmaki inda suka harba wato rokoki akan birnin Eilat. Duk da Isra'ila ta yi ikirari da cewa ta tare wasu rokoki da aka harba akan birnin Eilat, sai dai kuma wato Yaman ɗin, kamar yadda shi ainihin Yahya Saree ya fito ya bayyana, ta ci nasarar afkar da harinta akan birnin Eilat a tashar jiragen ruwa na Isra'ila da ke Eilat, wanda hakan ya bayi ga barna ga ainihin wato ita Isra'ila ɗin. Wannan shine martanin su. Zuwa yanzu ba mu samu wani rahoto game da Isra'ila ta yi martani ba, sai dai ana jira a ga wani martani za ta yi, in ta yi wani martani ita kanta Yaman za ta yi. Wannan shine halin da ake ciki tsakanin Isra'ila da Yaman, kuma ana ci gaba da zaman doya da manja. Kamar yadda muka gabatar muku a cikin jawabin Yahya Saree a baya, Yaman tana ikirarin cewa wannan hari da ta kai akan Tel Aviv martani ne game da kashe mata da yara da ake a Gaza. Ba za su dakata ba har sai Isra'ila ta dakatar da ta'addancin da take akan Falasɗinawa. Wanda hakan ke tabbatar da cewa Yaman ta zara takobi na yaƙi da Isra'ila ta ruwa da ta kan tudu. Kamar da za ta, ko in ce ta ruwa da ta sama, kamar da za ta yaƙi da Isra'ila ta kan tudu. Ba shakka Yaman ta nuna jarumtarta, ta nuna gata mai ƙarfi ga ainihin al'ummar Falasɗinawa sama da kowa a wannan lokacin. Abdulmalik Al-Houthi, jagoran Houthi wato dakarun Yaman, ya fito ya yi magana game da wannan abu da ya faru. Bari in karanto muku wato wasu ɓangarori na maganganunsa waɗanda aka tato, waɗanda ya yi game da tsokacin sa game da yaƙin da suke tsakaninsu da Isra'ila. Abdulmalik Al-Houthi ya ambaci cewa birnin Tel Aviv, wato babban birnin Isra'ila, zai ci gaba da fuskantar barazana da bala'i. Wannan shine ƙalubale na farko da ya fuskantarwa da Isra'ila, wanda aka yake tabbatar cewa Yaman tana da shiri mai ƙarfi na ci gaba da kai farmaki akan Isra'ila, wanda hakan ba shakka zai jefa kowace irin barazana a zukatan Yahudawa. Na biyu, Abdulmalik Al-Houthi ya ce Isra'ila da masu bata kariya sun gajiya, ma'ana ba su yi nasara ba wajen kare harin da aka kai musu. Na uku, Abdulmalik Al-Houthi yana cewa jirgin Yafa maras matuki ya ba da tsoro da firgici da fargaba tsakanin makiya cikin birni da ƙauye. Haka zalika Abdulmalik Al-Houthi ɗin ya karyata wani raɗe-raɗi da ake cewa jirgi maras matuki na Yafa wanda suka harba akan birnin Tel Aviv, wanda ya gagari tsaron Isra'ila na na'urorinta na Iron Dome, wai an samo shi ne daga wasu ƙasashe na Tura ko wasu ƙasashe daban irin su Rasha da sauransu. Ya fito ya musanta hakan, inda yake cewa ƙasar Yaman ita ce ta ƙera jirgin Yafa na zamani mai cikakken ikon kai hari cikin dabara da fasaha tare da tafiyar doguwar tazara. Haka zalika jirgin yana da ƙarfin afkar da ɓarna wanda ya wuce ya zarce dukkan wani jirgi marasa matuki da aka sani a duniya. Ba shakka ko ta wannan jirgi da Yaman take yana nuna maka cewa jirgin an masa shiri na musamman. Sai dai ya rage na Isra'ila ta je ta sanya tunani ta samawa da kanta sabuwar fasaha wacce za ta iya tunkara wannan jirgi. Kamar da ita Yaman ɗin ta ƙirƙiro jirgin wanda ya gagari fasahar Iron Dome na Isra'ila, radar ba zai aiki ba, ko ya shinshina ya shinshina ba zai iya hangowa ba, balle rokokin su su yi aiki wajen harbo wannan jirgi. Yaman ta yi wannan bayan ƙasar Lebanon ta yi nata. Mun ganda Lebanon suka yi jirgin Alhudu-hudu wanda ya ƙetare Iron Dome ya kai ga Isra'ila. Duka wannan barazana ce mai girma Isra'ila take fuskanta, kuma wani wato wani ɗan matsawa ne wato Larabawa suke yi a cikin wannan yaƙi game da ci gaba ta fuskar fasaha wanda yake nema ya ɗara na wato su kansu Turawa ta wannan fuska ɗin. Matuƙar ba su samuwa da kansu abubuwan da za su iya karya lagon sabon tsaro wanda zai karya lagon nasu ba, yanayi yana nuna cewa nan gaba za su iya zama barazana ga Isra'ila a Gabas ta Tsakiya, barazanar da ko dai su kwashe nasu nasu su tsere ko kuma ƙarshe su ga bayanta, wanda wannan yana iya kasancewa idan yaƙin duniya na ainihin uku ya wakana ko wani yaƙi makamancin haka. Wani yana iya cewa me yasa Larabawa duka ba su mai da hankali wajen shiga wannan yaƙi ba? Ya kamata mu tsaya nan mai tsokaci kafin mu ci gaba da karanto maganin Abdulmalik Al-Houthi. Kwana-kwanan nan ɗan uwan ɗan uwa ya ankarar da ni inda yake nuna takaicinsa a fili game da yanda wato wasu ƙasashen Laraba suka buɗewa aka zarge su, ba ni da tabbas akan ingancin maganar cewa an zargi cewa wasu ƙasashen Laraba su suka buɗe wa Isra'ila sararin samaniya, su suka bata izini ta harba makamai masu linzami waɗanda suka keta suka kai kan birnin Hudaida, suka kai kan cibiya wato tashar jiragen ruwa na Hudaida na ainihin Yaman wanda yake kunshe da manya-manyan cibiyoyi na tattalin arziki. Ba shakka idan wannan magana ta tabbata, yana nuna maka cewa daga cikin Larabawan Gabas ta Tsakiya akwai maciya amanar 'yan uwansu musulmai Larabawa. Daga cikin 'yan uwa masu yin taliki akan bidiyon, wani yayi comment akan bidiyon abin da ya wakana, wanda ina zato yayi shi 'yan awanni da suka gabata, inda ya nuna cewa magana cewa Larabawa ba sa taimakon al'ummar Falasɗinawa abu ne da ya fi ƙarfinsu, saboda a 1988 sun jarraba hakan a yaƙin duniya na biyu kenan, ko kuma ina zaton yana magana akan yaƙin wato 1900.
1967, wannan ya 1967, ina zaton a wannan shekarar ce aka yi wannan yaƙi wanda ya bayi ga wato cikin 'yan kwanaki Isra'ila ta yi nasara akan Larabawa waɗanda suka yi taron dangi domin fafata da ita, saboda tallafi mai ƙarfi da ta samu daga ƙasashen Turawa, saboda su ma sun dunkule sun ƙarfafi Isra'ila. A cewarsa an jarraba a baya ne, da baya ake ɗaukar darasi. A taƙaice kamar Laraba sun ɗauki darasi ne, suna jin tsoron kada abin da ya faru a baya ya ƙara wakana, shi yasa suke baya baya. Ba shakka wannan abin duba ne. To amma abin tambayar anan shine, ya aka yi Yaman suke nasara, ya aka yi ainihin Lebanon suke nasara, ya aka yi Falasɗinu har yanzu suka gagari Isra'ila cikin kusan shekara ɗaya? Ba shakka da Laraba za su haɗa kai watakila da sun yi nasara. Sai dai wani na iya cewa haɗa kan Larabawa akan su tunkari Isra'ila hakan zai buɗe ƙofar su ma Turawan yi masa haɗa kai, duka ƙasashen ƙawance na NATO da ma wasu ƙungiyoyi da suke mara musu baya, ta yiwu har da ma wasu ƙasashe na Afirka da ke marawa ƙasashen Isra'ila baya su afkawa Larabawa, wanda ma'anar wannan shine faɗawa duniya cikin yaƙin duniya na uku. Haka yaƙi yake zuwa da abubuwa da sarƙaƙiya waɗanda dole sai an ciza an hura. Wallahu ta'ala a'lam. Bari mu ci gaba da sauraron wato maganganu na shugaban Husi Abdulmalik Al-Husi. Ya ci gaba da cewa mun shiga mataki na biyar ta hanyar wato ko harba jirage marasa matuƙa na zamani domin tirsasa Isra'ila daina kai hare-hare, kuma aikinmu ya yi nasara. Ba shakka wannan shine manufar da ta sa suke yaƙar Isra'ila. Anan yana nuna duniya cewa ba ta'addanci suke akan Isra'ila ba, ba kuma nufin su ga bayan Isra'ila ba. Manufarsu shine Isra'ila ta daina yaƙar al'ummar Falasɗina, ta daina kashe mata da yara da take kai musu farmaki. Ya ci gaba da cewa hare-haren Amurka da Ingila akan Yaman sun gajiya, sun kasa hana mu ko takaita ko raunata ayyukan ƙasarmu na yau da kullum. A taƙaice ya raina hare-haren da Amerika da Ingila suke kaiwa akan Yaman lokaci bayan lokaci, musamman bayan idan Husai suka kai farmaki akan jiragen ruwansu ko jiragen ruwan Isra'ila za su daki Yaman, amma hakan bai hana Yaman ta ci gaba da gudana ba, bai hana ta ci gaba da ƙere-ƙerenta da kuma ci gaba da kai farmakin da take kaiwa akan inda ta ga dama. Har gashi an ƙetare marhalar kai hari a cikin tashar jiragen ruwa, an hau marhalar kai hari akan biranen Isra'ila, an kuma sako ma babban birnin Isra'ila a gaba, wato birnin Tel Aviv a gaba. Ba shakka wannan gajiyawa ce kamar da ya ambata. Game da harin Hudaida, Abdulmalik Al-Husi yana cewa maƙiya na kai hari a kan tattalin arzikin Yaman da nufin cutar da al'ummarmu da rayuwarsu. Wannan shine manufarsu, ma'ana Amurka da Ingila da ita kanta Isra'ila suna kai farmaki ne akan Yaman ko cibiyoyi na tattalin arziki da nufin jefa al'ummar ƙasar cikin mawuyancin hali, su ƙaƙuba musu talauci dan su karya lagonsu, dan su daina taimaka Falastinawa. Ya ci gaba da cewa Isra'ila ta kai hari kan tankunan kamfanin man fetur da tankunan wutar lantarki a Hudaida. Shine abin da muka ambata a baya. Wannan shine abin da ya faru a harin Hudaida. Sannan ya ambaci adadin mutanen da aka kashe, inda ya ambaci cewa mutum shida ne tare da raunata wasu. Ya ci gaba da cewa mun ci nasarar daƙile dabarun Isra'ila na ƙwace iko da Gaza. A nan gurin Abdulmalik Al-Husi yana ba da hasken cewa nasarorin da Hamas suke samu a yaƙi yana da alaƙa da taimako da Yaman suke musu. Isra'ila tana da yunƙuri na ta ƙwace iko da ainihin Gaza, amma ba su ci nasarar hakan ba saboda ita Yaman ɗin ta daƙile hakan. Wanda hakan yake ba da amsa a fili cewa Yaman tana taimakawa Falasɗinawa ta kowace fuska, makamai, dabarun yaƙi, haka zalika suna ƙarfafa su ta hanyar daƙile Isra'ila wajen shagaltar da Isra'ila, su raba mata hankali wajen kai mata farmaki a cikin wato jiragen ruwa. Wataƙila makaman da ake kawo daga ƙasashen Turai ba sa samun nasarar shiga Isra'ila cikin sauƙi saboda miyagun har-haren da Yaman suke kai, wanda hakan shi ma ya taimaka wajen daƙile dabarun Isra'ila na mamaye Gaza. Haka zalika ya ambaci cewa Isra'ila ba za ta taɓa cin nasara ba. Waɗannan su ne takaitattun bayanai da na rairayo da maganin Abdulmalik Al-Husi, jagora na ainihin dakaru na wato Husi. Yan uwa masu kallo, Allah ya muku rahama. Wannan shine halin da ake ciki game da wannan yaƙi, kuma babu abin da al'umma suke buƙata kamar da wancan dan uwa lokacin da an karar da ni game da cewa su ƙasashen Larabawa an zargi sun buɗe wa Isra'ila ƙofa, cewa mutane kamar sun manta da Falasɗinawa suna buƙatar addu'a. Ba abin da suke buƙata yanzu irin addu'a. An yi shiru, duk abin da yake faruwa duniya ta shagaltu, kowace ƙasa ta shagaltu da abin da yake faruwa a ƙasarta, yayin da wasu ma abin da yake faruwa a ƙasar su wasanni ne da shagala. Ba shakka wannan abin dubawa ne, yana da matuƙar kyau a mai da hankali domin addu'a tana da tasiri. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala mu daga tare ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.